Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yaƙin basasar Sudan ta Kudu ya yi sanadiyar hallaka mutane 50,000, wasu ƙarin miliyan 2 kuma sun bar muhallinsu. Yayin da 'yan siyasa a Turai suka gargaɗi baƙin haure da kada su zo nahiyar, za ku ga ɗawainiyar da wani ɗan cirani daga Najeriya ke yi don taimakawa ƙananan yara a Calais na Faransa. Ana kuma samun ƙaruwar jiragen nan marasa matuƙi da ake kira drones a Turanci. To amma ko me zai iya faruwa idan irin wannan jirgi ya karo da jirgin saman fasinja? Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutane akalla 50,000 ne aka kashe a cikin shekaru 2 na yaƙin basasar Sudan ta Kudu. Wasu ƙarin mutanen fiye da miliyan 2 kuma sun bar mahallinsu. A bara ne tsohon mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ya kulla wata yarjejeniyar zaman lafiya da shugaba Salva Kiir, wanda har yanzu da jan aiki a gaba. Yanzu haka dai rikici ya barke a jihar yammacin Equatoria, kuma 'yan gudun hijira a ciki da wajen ƙasar na cikin halin kaka na kai. Kadai rahoton Aishatu Musa.
Wasu kenan daga cikin yara 'yan Sudan ta Kudu waɗanda suka nemi mafaka a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Da yawa daga cikinsu marayu ne waɗanda ke kula da ƙannansu.
Da idona na ga suna kwashe dukiyar jama'a da kuma hallaka su, har ma suna yi wa mata fyaɗe. Ji nake kamar zan yi kuka yanzu haka, saboda sun bindige mahaifiyata, kuma ban san inda mahaifina yake ba.
In ji uwarsa, 'yan mata sun yi ganin azaba a hannun mayaƙan.
These guys in the bush.
Mayakan na kama 'yan matan suna shiga daji da su, inda suke mayar da su matansu da kuma masu yi musu girki. Idan ka ƙi, sai su bindige ka.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce watakila mutane fiye da 50,000 ne suka hallaka tun bayan ɓarkewar yaƙi a Sudan ta Kudun fiye da shekaru 2 kenan. To amma ministan harkokin wajen ƙasar bai amince da sabbin alƙaluman ba, kuma a cewarsa al'amura za su kyautatu bayan an kafa gwamnatin riƙo.
The transitional government should be formed within this month.
Za a kafa gwamnatin wucin gadi a cikin wannan watan. Da zarar Dr. Riek Machar ya dawo ƙasar daga waje, dole sai an rantsar da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Sannan ne mutanen biyu za su zauna su kafa gwamnati.
Shugaba Salva Kiir da sabon mataimakinsa Riek Machar sun yi yarjejeniyar kawo zaman lafiya a watan Agustan bara. A yanzu an zira musu ido a ga yadda za su aiwatar da yarjejeniyar su kawo ƙarshen yaƙi a Sudan ta Kudun. Bayan haka ne kawai miliyoyin mutanen da suka bar mahallinsu za su iya komawa gidajen nasu.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Shugaban Majalisar Turai Donald Tusk ya gargaɗi baƙin haure da kada su zo Turai domin neman inganta rayuwarsu. Mr. Tusk yana ziyara ne a Girka da Turkiya a wani yunkuri na cimma yarjejeniya da ƙasashen biyu akan batun takaita kwararar 'yanci rani da ke ƙoƙarin zuwa yammacin Turai. Sai dai yayin da 'yan siyasa ke mai da hankali akan wannan matsala, wasu 'yan gudun hijirar kuma kamar Zimako Jones, wani ɗan Najeriya, na ƙoƙari ne na taimakawa kansu da kansu.
That time, family arrive in the camp are coming.
A wannan lokaci iyalai suna ta isa sansanin. Kowace rana mukan ga yara na ta gararan ba a sansanin. Don haka sai na kira Virginie, wato shugabar makarantar, na ce mata zai yi kyau a gina makarantar yara. Sai na yanke shawarar gina ɗaya.
It's only this place there.
Wannan ne kawai wajen da ake da shi a sansanin da suke zuwa su samu nishaɗi su kuma yi wasa.
Because here me, I don't wait for government
A nan bana jiran sai gwamnati ta kawo ɗauki. Muna buƙatar kawo sauyi ne da kanmu. Kamar yadda nake aiki a nan, to haka ma nake koyo. A ƙasata ban taɓa amfani da ko da guduma ba. Yanzu kuwa na san zan iya gina manyan abubuwa.
I can captain my boat.
Zan iya jan ragamar al'amurana. Me zai sa na damu kaina da son zuwa Birtaniya? Kana buƙatar zama mai matuƙar basira a ƙasashen Turawa, amma rayuwar Turawa na da matuƙar wahala. Idan gwamnatin Faransa tana da kuɗi, Suna iya kira na kuma zan shaida musu abin da ake buƙatar yi a sansanin. Amma kuma ina buƙatar su biya ni, ni kuma zan kawo sauyi a nan cikin watanni 3.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun tsarin mulkin Afirka ta Kudu ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da Oscar Pistorius ya yi game da hukuncin da aka yanke mishi bisa kisan budurwarsa Reeva Steenkamp a shekara ta 2013. Wani jami'in kotun tsarin mulkin ya ce da wuya ɗaukaka ƙarar ta yi nasara. Wata ƙungiyar sa ido a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka ta ce ƙungiyar 'yan tawayen Uganda ta LRA ta sace mutane fiye da 200 a cikin 'yan makonnin da suka wuce, cikinsu har da ƙananan yara 54. Ƙungiyar mai suna LRA Crisis Tracker ta ce 'yan tawayen ƙarƙashin jagorancin Joseph Kony sun tilastawa yara shiga aikin soja da kuma yin lalata da su da kuma aikin ƙarfi. Wata kotun soja a Mogadishu, babban birnin Somaliya, ta yanke wa wani tsohon ɗan jarida hukuncin kisa bisa zargin kulle makarkashiya don hallaka wasu 'yan jaridar daban na Somaliya. An cafke Hassan Hannafi ne, wanda ɗan ƙungiyar Al-Shabab ne, a 2014 a Kenya inda ya ɓuya. Kotun ta ce ya kamata a aiwatar da hukuncin ta hanyar harbe shi da bindiga. Matukan jiragen saman fasinja a nan Birtaniya sun yi kiran da a yi gwaje-gwaje domin gano abin da zai iya faruwa idan wani jirgin sama maras matukin nan da ake kira drone ya yi taho gama da wani jirgin saman fasinja. Alƙaluma na baya-bayanan dai sun nuna cewa sau 23 ana kusan yin karo tsakanin irin waɗannan jirage a cikin watanni 6. Gade Ahmad Abba Abdullahi da ƙarin bayani.
Jirage marasa matuƙa ko kuma drones suna iya ɗaukar hotuna masu ban mamaki, kuma kasuwarsu ta yi tashin gauran zabi. To sai dai ba kowa ne ke kiyaye dokokin yin amfani da su ba. Alal misali, a nan Birtaniya an hana drones ɗin su kusanci gine-gine ko kuma su yi shawagi a kan jama'a. An samu ƙaruwar yawan drones ɗin da suka je kurkusa sosai da jiragen sama.
I think it's only a matter of time until there's a major incident and that will be.
Ina jin zuwa zuwa za a sami afkuwar babban haɗari, amma an ci sa'a saboda yawancin waɗanda ke sarrafa jiragen marasa matuƙi don nishaɗi suna da ɗa'a, yayin da mu kuma da yake sana'ar mu ce, akwai dokokin da ya kamata mu kiyaye.
A cikin watanni 6, sau 23 aka kusan cin karo tsakanin drones ɗin da jiragen sama. A yanzu matuƙa jiragen saman na yin kiran da a yi gwaji don a ga irin abin da zai faru idan drone ya doki jirgin.
And everything will be contained within the casing.
Idan batirin drone nau'in lithium ya shiga can cikin injin ɗin jirgin sama inda akwai zafi sosai yayin da yake matuƙar gudu, akwai damuwar cewa injin ɗin zai iya daina aiki, wanda hakan zai sa a shiga halin ƙaƙanikayi.
In ji gwamnatin Birtaniya tana ƙoƙarin ƙara fahimtar wannan sabuwar fasaha ta jirage marasa matuƙa. Nan da ƙarshen wannan shekara tana da niyyar bullo da ƙarin dokokin da suka shafi yin amfani da drones ɗin.
To a fagen wasanni kuma, Kelechi Iheanacho na Manchester City na daga cikin 'yan tawagar Super Eagles da za su fafata da Masar a wannan watan a ci gaba da wasannin cancanta zuwa gasar cin kofin Afirka. Sabon kociyar Najeriya Samson Siasia ya kuma zaɓi wasu ƙarin 'yan wasan huɗu da ke taka leda a gasar Premier ta nan Ingila, waɗanda suka hada da Victor Moses na West Ham da Alex Iwobi na Arsenal. FIFA ta fitar da matsayin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya, kuma a Afirka Cape Verde ce ta zo ta farko, duk da cewa 'yan wasan ƙasar ba su yi koda wasa guda a watan jiya ba. Mai riƙe da kofin Afirka Ivory Coast ta zo ta biyu, kuma Algeria ta uku, sai kuma Ghana a matsayi na huɗu, Tunisia kuma na bi mata a matsayi na biyar. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka kuma za ku iya muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Alhaji Tori Kulibali ke cewa sai an jima.